Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da dakatar da wato tallaka a titunan birnin Maiduguri da kewaye. Mutane bakwai sun rasa rayuwarsu yayin da sama da 30 suka jikkata sakamakon wani hatsari da ya auku a jihar Gombe. Gwamnan jihar Kebbi ya ce babu wani sansanin 'yan ta'adda a jihar baki ɗaya, yayin da wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga suka ƙone gidaje da coci a jihar Kaduna. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Juma'a, 3 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da haramta talla akan titunan jihar. Hukumar tsara birane da ci gaban jihar ce ta sanar da haka ta bakin shugabanta Liman Mustapha. A wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a, shugaban ya ce hanawar na daga cikin dokar hukumar ta shekarar 2002. Ya ce hukumar ta hana yin talla a titunan da kuma hana masu gyaran janareta da kanikawa da ma masu tuƙa babur mai ƙafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu a titin Post Office da kasuwar Monday Market da ke Maiduguri. Haka kuma an hana siyar da kayan gini da wato da baƙin mai da sauran talla a dukkanin shataletale da mahaɗar tituna. Hukumar ta buƙaci da dukkanin masu sana'ar da su tashi tare da komawa wurin da aka tanada musu. Sannan ya buƙaci al'umma da su yi biyayya ga dokar domin tsaftace birnin Maiduguri da sauran sassan jihar. Rundunar sojin ruwa a Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Delta Sanity na ɗaya sun kama mutane 215 cikin shekarar 2024 da ta gabata. Hukumar ta ce ta lalata haramtattun matatun mai guda 468 tare da kama ganga 26 a shekarar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Adams Aliyu ya fitar. Ya ce hukumar ta kama wato mai da ya kai lita miliyan 6.500 tare da gano tataccen man gas da ya kai lita miliyan 7. A cewar sanarwar, sun miƙa man da suka ƙwace ga mahukunta da ke ɓangaren. Tuni hukumar ta ƙaddamar da dakarun Operation Delta Sanity na biyu domin ci gaba da yaƙi da satar ɗanyen mai a Najeriya. Ƙungiyar nan mai rajin samar da zaman lafiya da kuma daƙile shaye-shaye ta Nigerian Peace, Unity and Progress ta shirya bita ga jami'anta domin ƙara gogewa a kan sanin makamar aiki. Barista Salma Ɗanbaffa na daga cikin waɗanda suka gabatar da maƙala a wajen taron da aka shirya wa jami'an. Ta horar da su yadda za su samu hujja daga mutanen da suke kamawa da zargin aikata laifi, yadda za su samu sauƙin gabatar da su wajen jami'an tsaro.
Ya za a yi a samu shaida yayin da aka kawo ƙorafin laifi, kuma aka ga me aka kama mai laifin, kuma ake so a gurfanar da shi, a tuhume shi, a ladabtar da shi yadda doka ta tanada. To, mun faɗi waye shaida, me doka ta ce akan shaida, da yadda za a gabatar da shaida. Sannan su kansu exhibit ɗin da za a bayar, su ma mun yi magana a kai, sabida yanzu kamar da ake samun harkoki na ƙwacen wayan nan, To idan an ƙwace wayar kuma za ka ga daga baya za su zo su ce ai sim ɗin sabida kuɗi ko banki ko waye, to an fankon waya aka ban maka. Gara dai a ce takarda za ku yi ta yarjejeniya ta undertaking cewa ba za su je su yi wannan welcome back ba sai tsawon wani lokaci, saboda a gaggauta a tariye duk abin da ya kamata a tariya na cikin wayan nan, a yi tracking iya abin da za a iya tracking, aka yi extracting a mayar masa da wayarsa. Tunda ko an je kotun ma dai duk abin da za a karɓa, abin da yake cikin aka cire, za a mayar da mai waya wayarsa. To ba shi da amfani a riƙe wayar tsawon wani lokaci amma a cire muhimman abubuwan daga ciki.
Shi ma kwamandan ƙungiyar Ibrahim Adam Isa ya ce sun ga dacewar shirya bitar ne domin baiwa jami'an nasu horo da kuma samun makamar aiki, ko da cewar suna tabbatar da cewar ba a karya dokoki ga masu shiga cikin ƙungiyar.
To ai babban matsalar dama ce yau ya za ka yi kamar mutum bai iya gyaran karaya ba ka bashi karaya, ai matsalar da ake haifarwa kenan. Yau ka duba wannan ƙungiya ce ta mataki na farko wanda ina gaya ma a jihar Kano ma babu kamar ta, ba wai yaban kai ba, da Allah ya tsintar da ni a matsayin ta na kwamandanta, wanda ƙungiya ce tun daga kan matakin farko kafin ka shiga sai mai unguwa ya yarda da kai, ya san waye kai, mutumin kirki. So da aka idan ka duba tun da Allah ya ban shi kwamandanci zuwa yau ba za ka taɓa jin yau ga yaron wanda aka ce ya karya doka ko ya yi abu na san rai ba. Shi yasa yanzu ka duba ga mutum 25 an yi training ɗinsu wajen wata 3 akan sanin doka da irin masu manya-manyan laifukan. To da haka gaskiyar lamari mu ba ma irin keta haddi, kuma mu ba ma duka ma ba ma cin zarafin mai laifi. Duk abin da muka ga ba namu ba ne za mu tura hukumar da ta dace da shi.
A yayin taron an yaye ɗalibai da aka ba su horo akan yadda za su gano masu laifi da yadda za su gane yadda ake aikata laifi da hanyoyin magancewa. Detective Auwal Bala shi ne ya baiwa jami'an horo tsawon watanni 3. Wasu daga cikin mutane 25 da suka samu horon sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Na samu ƙwarin gwiwa sosai akan sanin kaina da kuma sanin iya jurisdiction nawa wanda zan taimaka wa ƙasata da jami'an tsaron da suke gudanar da al'amuran yau da kullum a cikin yankina da kuma ƙasata ma gabaki ɗaya.
Samu horaswa sosai a wannan karatun da muka yi, saboda mun samu yadda za mu kare kanmu, mu kare al'ummarmu, mu kare kasarmu gabaki ɗaya.
An gudanar da taron bitar ne a ɗakin taro na American Corner da ke ɗakin karatu na Murtala Muhammad a Kano ranar Lahadi. Da yawa daga cikin jami'an ne suka halarta daga sassa daban-daban na Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 da ma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari Da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma tawari da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 07060859911 da ma 08096399266. A yanzu haka agogonmu na nuni da ƙarfe 12 da mintuna 12, kuma yanzu labarin zai ci gaba. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce babu wani sansanin 'yan bindiga a jihar wanda ake ƙoƙarin kafawa. Gwamnan ya bayyana haka ne jiya Alhamis bayan kammala zama da masu ruwa da tsaki a kan sha'anin tsaro a jihar. Ya ce babu wani sansani na 'yan bindiga a jihar ta Kebbi, waɗanda ke aikata ta'addancin na shiga ne daga maƙwabtan jihohi. A cewar gwamnan, jihar Kebbi na da iyaka da jihohi guda uku da kuma ƙasashe guda biyu. A cewarsa, gwamnatin jihar na iya ƙoƙarinta domin ganin an magance matsalolin tsaro fiye da shekara guda. Ya ce taron da suka yi ma a kan tsaro a jihar wani ɓangare ne na sake ɗaura ɗamba domin tunkarar matsalar tsaro a shekarar ta 2025 da muke ciki. Ya ce taron da suka yi, wato gwamnatin jihar ta raba babura guda 1,000 ga 'yan ƙungiyar sa kai ta bijilanti domin ƙarfafar su wajen tabbatar da tsaro a jihar. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun ƙone gidaje da coci a jihar Kaduna. An kai harin ne a unguwar Rogo da ke yankin Gwam a gundumar Maru a ƙaramar hukumar Kajuru a jihar. Wani mazaunin garin, Zamani Ishaku, ya ce 'yan bindigan sun ci karensu ba babbaka ne na tsawon lokaci a yankin. A wata sanarwa da shugaban ci gaban yankin Ugom, Ishaya Onosim, ya fitar, ya ce maharan sun lalata kayayyaki da dama tare da sace wasu, sannan suka ƙone gidaje shida da coci. A cewarsa, mutanen ƙauyukan sun tsere zuwa daji domin tsira da rayuwarsu. Shugaban ya buƙaci gwamnati a matakai daban-daban da su kai musu ɗauki, sannan a ƙara yawan jami'an tsaro a yankin. Zuwa wannan lokaci dai jami'an tsaro a Kaduna ba su ce komai dangane da lamarin ba. Mutane bakwai su ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu sama da 30 suka jikkata sakamakon wani hatsari da ya auku a jihar Gombe. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, Samson Kaura, shi ne ya tabbatar da haka a jiya Alhamis a Gombe. Ya ce mutane 31 ne suka jikkata tare da samun rauni daban-daban yayin da wata mota ƙirar tirela suka yi hatsari. A cewarsa, an kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Kaltungo domin kula da lafiyarsu. Kwamandan hukumar ya buƙaci direbobin manyan mota da su dinga bin dokokin hanya domin rage aukuwar haɗura da ka iya kaiwa ga rasa rayuka. Haka kuma ya buƙace su da su dinga kula da lafiyar ababen hawansu lokaci zuwa lokaci.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16, wannan ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Muktar Ibrahim da na karanto nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.